Ne kuma bai laifi ba. Sannan a cikin masallaci, bayan ya gama kuma ya kashe limamin, kuma bai laifi ba, kuma ya siyar da ladanin, kuma bai laifi ba, kuma ya rushe masallacin, kuma ya tafiya sa. Malamai suka ce je ka, ba abin da kai, saboda sun tattaro masail ne daga cikin mas'aloli daban-daban daban suka hada suka tayar da wannan matsala. Na farko, matafiyi ne. Matafiyi ya halatta ya ci abinci da Ramadana. Matarsa ta yi jinin al'ada, jinin al'ada ya ɗauke, ya halatta ta ƙarasa cin abinci a wannan rana. Shi kuma ya dawo daga tafiya, kaga su ba alfarma Ramadana a kansa, ba alfarma Ramadana a kanta. Sai aka kuma babun gasabu, sai aka ce wani ya ƙwace filin ka ya masallaci. Kaga ba masallaci ba ne, filinsa ne. Zai iya zuwa filinsa ya abin da ya ga dama a ciki. Sannan ya gama, shari'a ta bashi dama a rushe wannan masallaci, a bashi kasarsa, tunda ba masallaci ba ne. Sannan kuma limamin ya kashe masa uba, sai aka kuma babul kisasi. Ka gani, laqad ja'ana li walihi
Wannan wala yusrifu.
faraisul fil qatl. Sai aka ce ladanin kuma bawanka ne ma ya ladance ce haka ya mun, a je kasuwa a sai da shi, a kawo kuɗin a cefa ne. Duk an ba shi kariya da nasusi.
An warware.
Eh, an warware. To irin wannan su ne ake ilgaz, ake magana zan. Kaga wannan irin alwalar bacci ce, ita ce wannan ainar wudu'ul lati laysa yanquduha sababun wa hadasun ajibuni bi tibyani. Wannan ainal mawadi'il athar lam tajri biha salatun ajibu, su ne guraren nan 12 da suka ce ba a sallah ko masu tsarki ne. Akwai kan Ka'aba. Idan ka hau kan Ka'aba, ina za kalla in kana sama? Tunda Allah ya ce fa wanda waje ka shi masjidil haram, in ka hau kai ina za kalla? Kaga cikin ban daki ai guri ne mai, in an tsaftace, an warke, an rufe ban ɗakin, an sa Izal, an wanke, ai guri ne mai tsarki. Amma ba a shiga ban daki ka tada sallah kana kallon shadda. Cikin mayanka, kan bola, ka gani inda raƙuma suke kwanciya, duk suna nan su 11 ne guraren da ba a yin alwala a cikinsu, ba a yin kai sallah a cikinsu, kuma masu tsarki ne. A al'ada fil urfi annan nisa hunna ta'tadna wa astabinu bima wajaba li zukrani. Akwai gurare guda biyar da namiji yake yin takaba ko yake yin idda. Ka gani, mutum ne ya auri mace tana da kanwa, yana son kanwar, sai ya sakiyar. To tun da ya sakiyar, yanzu ba zai auri kanwar ba har sai yadda ta gama idda.
Shi ma sai ya shiga idda.
Sai ya jira ta ta gama idda, tun da yana son kanwarta. Kuma gashi wa an tajma'u bainal ukhtayn, ba zai hada su ɗaya matarsa tana idda, ɗaya matarsa a aure ba. Dole sai wannan ta gama idda. Ko yana son kanwar babanta, ko yar babanta, ko shaƙiƙiyar babanta, ko li abiya ko li ummiya, ko yana son kanwar babarta, ko yar babarta, shaƙiƙiya, ko li abiya ko li ummiya ga babarta, kuma shi yana son ya rabu da ita. To dole in ya rabu da ita sai ya jira ta gama idda kafin. Ko matansa huɗu sai ya saki ɗaya. To yanzu ba zai aure ba har sai ya jira wannan ɗayar da ya saka ta gama idda, saboda in ya auro wata ya haɗa biyar kenan. Tunda in ba gama idda ta ba, har yanzu a matsayin matarsa take, zai iya mai da ita, za ta iya gadansa, za ta iya kaza, ta iya kaza. Da duk waɗannan malamai suka harhaɗa suka samar da inda namiji yake yin idda. Irin kuma aina zaujani ahaduhuma yarisu ukhra lal aks wattafaqa dina fahurrani. Kaga ɗaya kashe ɗaya, wanda ya kashe matarsa ai kaga ba gado, ko mace ta kashe mijinta kaga ba ta gado. Gashi addinin su ɗaya, gashi komai ɗaya, amma an samu asbabu man ilmiras an samu. Ka gani, to wannan sai a hana gado a cikin su. To duk su ne dai samu lokaci da sai a bayani. Amin.